Sama da 'yan ƙungiyar ISWAP 100 ne, ciki har da wasu manyan kwamandojin ƙungiyar biyar, sojoji suka kashe. Wannan lamari da ya wakana ne lokacin wani aikin haɗin gwiwa na sojojin sama da na ƙasa a wasu sansanoni da 'yan ƙungiyar ke ɓuya a yankin Bama na jihar Borno. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halil ya aiko mana.
A cewar wasu daga cikin jaridun Najeriya, aikin haɗin gwiwa da sojojin suka gudanar ya waƙa ne bayan da 'yan ƙungiyar ta ISWAP suka kai hari a cikin wani masallaci tare da kashe mutum huɗu da suka hada da limamin da kuma mamun guda uku a garin Gima cikin jihar Borno. Hararen sojojin sun gudana a cikin Sunkuru ko kuma rukukin dajin Sambisa da kuma yankin Bama, duka a cikin jihar ta Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Bayan samun bayanan sirri game da maɓuyar 'yan ƙungiyar ta ISWAP da kuma taimako daga 'yan sa kai na JTF a yankin. Sojojin na bataliyar gudanar da aikin da ake kira haɗin kai, kamar yadda ake kiransu da sojojin Lema, suma 'yan ƙungiyar ta ISWAP bazata ne a cikin wannan aiki da ya sanadiyar mutuwar da dama a ɓangaren mayaƙan na ISWAP a cikin kwanaki 2 na ƙarshen wannan mako da ya gabata. A cewar PR Najeriya, wannan aiki ya gudana ne domin kyaran wasu 'yan ƙungiyar ta ISWAP da ke shawagi a wannan yanki na Borno, kamar su Gabshari, Sharori, Mantari da Malum Masari. Jaridar ta PR ta jaddada cewa ta samu bayanai na sirri da suke nuna cewa wasu daga cikin kwamandojin ƙungiyar ta ISWAP kamar su Ibn Hassan da Abiyo Uzaifa da Abu Hawa, Amir Shatima, Bargu, Akura Buri, Abiyo Zainab da Abiyo Idris sun mutu a cikin wannan hari. To sai dai duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓangaren sojojin Najeriya game da wannan aiki da ya gudana a yankin na Sambisa da kuma yankin na Bama, haƙamu bata cimma ruwa ba. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.